Na sama. Wannan ziyara da General Salifou Mody, ministan tsaron ƙasar Nijar, ya kai ƙasar Ethiopia, ziyara ce wadda za a iya cewa za ta tallafa ma ƙasar Nijar sosai ta fannin tsaro, musamman yadda ƙasashen duniya suke ganin ƙasar Nijar ta ɗauko wata hanya ta ci gaba. A yanzu haka dai za mu iya cewa wannan ziyara za ta tallafa ma Nijar sosai wajen yaƙi da 'yan ta'adda, musamman da jirage, domin ƙasar Ethiopia an san ta ƙasa ce wadda tana da jiragai masu yawa, musamman jiragai na yaƙi, kuma tana da manya-manyan sojoji wanda suka ƙware wajen. Bayan kammala ganawarsa da hukumomin ƙasar Ethiopia, General Salifou Mody, ministan tsaron ƙasar Nijar, ya samu kai ziyara babbar ma'aikata ta kula da jiragen sama na ƙasar Ethiopia na sojoji. Ya samu kyakkyawan tarbe daga hafsan sojojin sama na ƙasar Ethiopia, inda ya shiga da shi ɗakuna-ɗakuna inda ake ba mutane horo, sojojin ƙasar Ethiopia horo dangane da waɗannan jiragai na zamani. An zagaya da shi wurare daban-daban, ya ga yadda waɗannan sojoji suke ɗaukar horo na ƙasar Ethiopia. Wannan babbar ma'aikata dai ma'aikata ce ta ƙasar Ethiopia wadda ƙasar Ethiopia take ji da ita, inda adda kwai manya-manyan ɗalibai daga ƙasashen duniya da dama wajen inda suke koyon gyaran motoci irin na zamani na bulande, na kayan yaƙi na zamani, da gyara kan jiragai na irin na. A cikin wannan ziyara da Janar Salifou Mody ya kai ziyara har ɗakunan da ake ƙera waɗannan motar-motar na jiragai da na motoci bulande irin na zamani, wanda idan sun samu matsala ana gyara su ne a cikin wannan babbar ma'aikata ta ƙasar Ethiopia. Bayan kammala wannan ziyara, Janar Salifou Mody ya samu ganawa da manya-manyan sojoji na ƙasar Ethiopia inda ya.